أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين وعلى من سار على نهجهم وضربهم وسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. Bayan mun gabatar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun kai salati da sallama ga manzon sira annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan gajeren gabatarwa, jama'a masu kallon mu kai tsaye a wannan lokaci mai albarka, daren Juma'a, wanda watan Rajab yana da kwana 24, shekara ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1441, wanda kuma ya daidai da kwana na 19 na watan uku, shekaran aihuwar Annabi Isa alaihi salam, in ya tabbata ya inganta, 2020, 2020. Wannan lokaci ina son in ba da wani gyara ne cikin maganganun da wasu mutane guda biyu sun kai, wanda wajibi ne a kanmu mu nuna wa mutane hakikaɗin abin da ke cikin waɗannan abubuwa guda biyu. Ba magana ne mai tsawo zan gabatar da shi ba, sai dai da niyyana ne in yi tsawon numfashi akan wannan magana. To amma bayan bincike da nasiha sai na gano cewa yana buƙatar in takaita magana. Amalan bi qawli man qal: khairul kalami ma qalla wa dal. Mafificin magana shine wanda ya kananta kuma ya ba da cikakken ma'ana. Bisa kan wannan al'amurra guda biyu da na gabatar baya, na farko, abin da wani ɗan jaridan Zuriya FM ya tsaya ya faɗa, wanda mu a zahiri muna ganin cin mutunci ne ga dukkan malumma, kuma cin mutunci ne ga addinin Musulunci, kuma rashin sanin kimar addinin Musulunci ne. In mutum kana al'amuranka na sha'anin duniya, to ka ja bakinka ka yi shirun daga barin abin da ya shafi addinin Musulunci. In za mu iya mu ja baki mu yi shirun kan dukkan abubuwan da ya shafi naka, ya shafi kuma sana'arka, ya shafi al'amuranka ta duniya, ba za mu iya mu yi ja baki mu yi shiru kan abin da ya shafi addinin Musulunci ba, musamman in ya daci qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan sananne ne, kuma da haka muke son duniya a sanmu. In al'amarinka ne na duniya, wannan tsakaninka da Allah.
Amma matukar mutum za ka ci zarafin musulunci ko ka ci zarafin ɗaya daga cikin sha'ira min sha'airul Islam, wallahi tallahi ba za mu daga maka kafa ba kwata-kwata. Tuka masu muni ya saurare su. Mutum za ka kwatanta Ayatul Kursi da addu'o'i masu kima waɗanda sun ka fito bakin mai tsarki annabin sira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abubuwa da yake sun kunshi maganar Allah. Domin ka ce Ayatul Kursi, mafiya yawan hadithai ma ya zo babu wata aya cikin Alkur'ani wanda ke da dimbin daraja da faɗala kamar Ayatul Kursi. Kuma Ayatul Kursi babu jinyan da Ayatul Kursi baya yi, babu wani abin da ya shafi al'amurra hissiyan wa ma'anawiyan, kalban wa kaliban, iya magancewa. Musamman annabin sira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana fadalar Ayatul Kursi cikin ayoyi masu yawa, cikin hadisai waɗanda yake ba su iya a kirga su, kuma dukkansu ingantattu ne, sai wanda ba za a rasa ba. Sai a samu mutum mara kunya, mara sanin kimar addininsa, mara kishin addininsa, ya zo ya tsaya don Allah subhanahu wa ta'ala ya damka gidan rediyo a hannunsa, shine wuka shine nama, yana shaci faɗi, yana abin da ya ga dama, yana ganin cewa wata ni'ima ce ta dindindin wanda ba ta iya ta guje masa. Babu duk lokacin da kaga ya tada jijiyoyin wuya, to ya tada jijiyoyinsa ne akan malumma. Babu wanda baya ganin kimarsu sai malumma. To amma ni wani lokaci ina nakan iya taka ma kaina birki, saboda duk malamin da an ka rena shi, to shi ya rena kansa. Duk malamin da ya yadda ake iya cin zarafin 'yan uwayensa malumma a gabarsa, to tamkar shi aka ci zarafinsa. Wani lokacin za ka samu wasu malummanmu da ɗalibar ilimi sukan iya su zamna da irin waɗanga jahilai daƙiƙai wanda ba su san abin da musulunci ya shiga gaba ba, suna cin mutuncin 'yan uwayensu malumma, suna nuna musu. Dole ya samu dama ya zo ya zauna da ni da kai a matsayinmu na ɗalibar ilimi da manyan malummanmu da shagabanni. Dole a zo a sa su, a ɗora su a faifai, ana faɗar abin da an ka ga dama. In ba haka nan ba, ai duk wanda ya ɓata ran malami ko ɗalibin ilimi ya ɓata ran malumma ne gaba ɗaya, yana bukatar a tashi a shafansa. Amma malummanmu na birnin Kumashi, tun da ba shi aka taɓa ba, to a zamna lafiya. Tun da ba shi aka taɓa ba, a zamna lafiya. Kaga 'yan uwayenka malumma su ɗauki faifayinka su je su ba 'yan siyasa ko su ba 'yan jaridu waɗanda yake ma they are not competent, ba su je training ma journalism ba, su zo su zauna saboda dama da sun ka samu, su faɗi banza, su faɗi ofi, saboda kai ne wanda ka je ka bude faifayin ɗan uwanka malami, an ka samu damar a ci, tun da kai ba kira sunarka ba, to ba da kai ba ne. Ai abin sifa ce, ba suna ba ce. In an ce maka alimun, sifatun laka wa laisa ism da ke da sifar malantaka, to kai tsaye duk wanda ke cin mutuncin malami kai tsaye da kai ake, ko ɗalibin ilimi. In an ce ɗalib ko ɗalibul ilim ko almajiri mai koyon ilimi, ba suna ba ce, sifa, ba suna ba, sifa ce. Shi sa kar ka ga an bude faifayin ɗan uwanka ɗalibin ilimi ya zamanto yana maka dadi, tun duk tsuntsun da ya kira ruwa kansa zai kare. Wanda kuma ya ba da dama aka ci mutuncinsa, sai an ci a ɓoye, sai an ci mutuncinka kuma a bayyane, sai an ci mutuncinka a bayyane. Shi yasa wanga bawan Allah mai tsarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna maganin wannan curuta. Sai kaga bawan Allah Ya tsaya yana musu har ya rika menene, hand abin ganga, menene, wannan abin da ake kiran shi, abin da ake mai shafa wanga, shi dai abin da ake shafa, har yana fifita shi akan Ayatul Kursi, ko yana fifita shi akan ɗaya daga cikin addu'o'i na Annabi Muhammad. Alhalin wannan ciwo da wanda ya fi shi da wanda bai kai shi ba, manzon Allah ya yi maganarsa tun shekara 1441. Tun farko manzon Allah ya yi maganar wannan, ya nuna cewa Allah ya ƙare mu da ciwon fata, Allah ya ƙare mu da ciwon ainihin kuturta, Allah ya ƙare mu da ciwon hauka, Allah ya ƙare mu da dukkan mummunar ciwo. Malumma suka ce, wa sayyi'ul asqam, wa min sayyi'il asqam, wannan ya shiga hatta wannan aluba da ya sauko muna yana karkashinsa. Duk wani ciwo da ka san shi, in ka nemi tsari da shi, tabbas in ka cika sharuɗɗan karban addu'a, Allah zai karbi addu'anka kuma zai kare ka da dukkan waɗannan miyagun ciruta. Karanta Kur'ani, ya yi tawassali da karatun Alkur'anin da fatar Allah ya tafiyar da wannan aloba, sai Allah ya biya masa bukatansa kuma sai Allah ya tafiyar da shi. Duk wani addu'a, musamman Ayatul Kursi, in ka karanta da niyyar Allah ya kare ka da sharrin mutane, da sharrin aljanu, da sharrin curuta irin ta zamani, wanda aka sani da wanda ba a sani ba, wanda ke ɓoye da wanda ke bayyane, na addini, in sun nemi mu kira su wannan, ko shagabanninmu na gargajiya, wallahi su dinga wa'annan katobara da ake yi. Kar mu daga baya mu fito za mu sha fansa, mu kare mutuncin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, a ce mana ba mu da kunya, a ce mana ba mu da ilimi, ko a dinga cin mana mutunci mu masu girman kai ne. Na rantse da wanda raina ke hannunsa, duk wanda ya tsaya ya ci ya koshi, yake son ya ci mutuncin Allah ko manzon Allah, ko ya ci mutuncin Alkur'ani ko hadisi wanda ya inganta, na rantse da Allah ba za mu daga masa kafa ba kwata-kwata. Kwata-kwata ba za mu daga masa kafa ba. Wannan ɗan jarida da yake kiran kansa ɗan jarida, da ya saya ya yi wannan zartuttuka, ai wasu sun ce, wasu malumma suka ce Ayatul Kursiyu yana wannan maganin coronavirus, wasu sun ka ce wai wani addu'a, wasu suka ce Qur'ani, wasu suka ce kaza. Na rantse da Allah, in manyan zango ba su ɗauki fansa sun kira shi sun nemi ya yi istighfari ba, to wannan zai iya zamanto dalilin yaɗa wanga cuta a duniya baki ɗaya, musamman kasanmu na Kumashi. Saboda a birnin Kumashi ya tsaya ya faɗi wannan mummunar zance, ya ce ƙarya ne, ya ƙaryatar da Ayatul Kursi, ya kuma karyatar da malumman da sun ka ba da wannan jawabi. Wannan manyan gari tun kan limamai da malumma da sarakuna, me za ku faɗa? Kun kira shi ko ba za ku kira? Abin da ya faɗa ya ci zarafin Ayatul Kursi, ya muku dadi ko bai muku dadi ba? Abin da muke jira kenan mu zo mu abu. Ni dai na fito abin da zan iya, ina ba da wannan martani. Ina ba da wannan martani, kuma in yana ji na ya saurare ni, yana ketar iyaka, ya tsaya iyakacin aikinsa, ya faɗi abin da zai faɗa. Amma in ka tsallake zuwa ga Alkur'ani, ga hadisi, na rantse da Allah, ban da abin da Allah ya tanadar, karshe sai ya nuna maka karshenka. Ba jiji da kai za ka yi da girman kai da shaci faɗi akan addinin musulunci ba. Allah ya ce, "Innaha min taqwal qulub." Duk wanda ya girmama wani gaba cikin alamomin addinin musulunci, wannan babban alama ce cewa yana da abin takawa tare da shi. Wallahi ka jiri naka ya kai bawan Allah. Yasa ka sha kurminka, ka san iyakacinka. Waɗanda ke zuwa a Zuri'a FM su faɗi abin da su yi wa'azi, na rantse da Allah wannan wajibinku ne ku tsaya inda ya tsaya ya yi shaci faɗi, ya faɗi katobara, Ku tsaya daga nan, ko da ce zamanto dalilin zai sa ɗinku ne, Allah zai muku musanya. Ai, da yawa ya sa kansu kuma Allah ya musu musanya. Da yawa an dakatar da su a Zuriya, Ubangiji bai bar su haka ba. Sun samu dandali da za su dinga yadar da addinin Musulunci. Na rantse da Allah, wajibinku ne. Duk wanda ya je ya bar wannan falkarwa da wannan jan hankali, ya je yana faɗa wani abu daban, wallahi ya ci amanan Allah, ya ci amanar Alkur'ani, musamman ya ci amanan Ayatul Kursi. Me ya taka? Tsoro kake yi don ya kore ka? In ba Zuri'a FM ko ba gidan rediyo, ba za ka yi ka yadar da da'awa ba ce? Shekara nawa ba na zuwa gidan rediyo, kuma duk duniya ana saulara na. In ka kulle wannan kafa, Allah zai bude wani kafan. An hana mu magana a Zuriya FM a lokacin da yake ba ma live video akan abin nan. Gashi na Ubangiji ya bayyana. Mutanen ma da ke sauraron wannan ya fi yawa da mutanen ma da ke sauraron Zuriya FM ko wata abin nan tisha na FM daban. Shi yasa kar ka yadda ka ɗaga ma dukkan fajiri mai girman kai ta gare, kar ka taɓa daga masa kafa in ya taki hurumin Allah ko hurumin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine falkarwa na na farko. Na tsaya abubuwa da yawa, to amma wannan yana matsayin jan hankali ne. Amma kuma ina kiran sarakai, ina kiran malumma. Sannan jan hankali na na biyu, wani kuma da yake kiran kansa wai abokin malumma, wai abokin malumman Ghana. Kana da kokari kuma ka ɗau aiki mai muhimmanci na hidiman al'umma, na hidiman mutuntaka, kana ba da agaji, kana taimakawa, ka tsaya daga nan. In kana masallaci yake cin abinci, in wani malami da kake hurta da shi, in ya nuna maka cewa malumma sun ji yunwa, malumma sun shiga wani hali tun da an hana su sallan Juma'a saboda da kuɗin suke ci, ya wakilci kansa, kai ma ka wakilci maganar da ya faɗa. Kar ka zo ka wakilci malumman Gana baki ɗaya, musamman malumman Kumashi. Waye zamnar da kai ya ce maka wai malumman nan duka sun dogara ne kan kuɗin sabila? Wa ya ce maka da kuɗin sabila malumman ke ci suke ciyar da iyalan, suke biyan kuɗin school fees, suke biyan water bill? Wa ya faɗi maka wannan? Wanda ya faɗi maka, da inda kai adali ne, za ka yi adalci, ka kira sunan malumman da sun ka ce maka haka ne, duniya san cewa su rayuwarsu yana tsaye ne akan kuɗin masallaci. Amma wannan abin da ka zo ka faɗa, na rantse da Allah, kaskanci ne ga malumma. Kaskanci ne ga malumma. Malumma kuma in kun amince, wannan ruwanku. Ni dai bana ci da kuɗin masallaci, kuma bana ba da limanci a bani kuɗi. Ba a taɓa bani kuɗin limanci da na yi ba. Ba a taɓa ba. Kuma ban taɓa ci ba. Wanda kuma ya ce ya bani, to ya zo ya nuna cewa kamar ya bani kuɗi a sati, ya bani 1 million ko ya bani 2 million a matsayin kuɗina da kuɗin abincin iyalaina. Duk masallatai da na taɓa bayar da sallah, mai shin ya zo ya ce ga kuɗin da yake bani, kuɗin abin nan. To shi yasa in wani, in matsayinka na abokin malumma, wasu malumman sun koro maka sirrinsu da rayuwarsu, sai ka kira sunansu, amma kakka taɓa wakiltar malumma duka ka zo ka siya kana magana. Saboda in ka san rayuwar wasu, baka san rayuwar wasu ba. In wasu na neman wani abu a wurinka da kwaɗayi da wasu abubuwa, wasu ba sa nema. Shi yasa ka ja bakinka kai shiru. Ni dai kyakkyawan zatona ga malumma baki ɗaya, babu wani malami da yake rayuwarsa yana tsaye ne akan kuɗin masallaci. Ni iya zatona ke da zan yi ma malumma. Ba wani malami da rayuwarsa ke tsaye yau akan kuɗin masallaci. Sai dai nasihan da zan yi ma malumma, ku ke jagoran al'umma, ba al'umma ke jagoran ku ba. In an wayi gari, kowane magana, kowane sirrinku kuna faɗi ma mabiya, to gashi ne yanzu ya zo ya tsaya duniya ya tona asirinku.
Ya zo ya saya duniya, ya tona asirinku. Mutum don kaɗan da yake baka, shi ya zo ya fallasa ka, ya walakantar da kai. Don roko da wasu malumma suke zuwa su je suna yi, sai ya saya mai shin ya bashi lasisin ya saya yana faɗi maka batun banza. Ai duk lokacin da mutuncin malami ya zube, to ma'anan karatun ma da yake da shi ma mutuncin karatun ya zube. Mutuncin karatun ya zube. Shi yasa ayi khatara, ayi taka tsantsan. Ayi khatara, ayi taka tsantsan. Duk lokacin da za ka yi magana, wakilci kanka, wakilci wanda kai da shi kun kai magana. Amma kar ka zo ka tsaya har kana buga ƙirji, an san dai ai kai abokin malumma ne. Abokin malumma nawa? Kai da wani malami? Ka san wanda, ka san malumman da ka zamanto abokinsu. Ka sani ba wa baka sani ba ne. To yi magana da su, takaita magananka a kansu. In ma akwai dama ka kira sunannakinsu. Amma a kul aikin da kake yi duniya an yaba, kuma Allah ya sa dan shi kake yi, kuma Allah ya baka sakamakonsa. Amma wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Addu'a ma za ka yi kuskure ne, ayan Kur'ani ma za ka ja kuskure ne, hadisin manzon Allah ma za ka ja kuskure ne. A matsayinka na abokin malumma, ai kaskanci ne a ce ka zamanto abokin malumma, hatta addu'a ma kuskure kake jansa. Hatta addu'a kuskure kake jansa. Shi yasa kai taka tsantsan. In dai tabbas kai abokin malumma ne, to ya kamata su karantar da kai, su koyar da kai, kamin ka fito social media kana fatawa, kana magana. Wani maganan ma bai gano ka ba, wani fatawan ma baka san shi ba. Ka zo ka siya, ka zo kana magana. Ka san hatarin fatawa ba da ilimi ba? Ka san hatarinsa? Ni dai wannan magana jan hankalinka nake yi, kuma ka san kai ne wa. Ka san kai ne wa. Ka je ka tono, sai an tono maka abubuwa. Ka san kai ne wa, kakka je ka tono. Abin da kake yi, shi ci gaba kai, ka rufa wa kanka asiri. Amma in ka tono, na ran tono. Shi yasa ita sa ma kanka birki. Ka bar magana da isa da bajinta da katsaita. Yi magana da tawadu'anci. Al'umma kake mu'amala da su, al'umma kake hurta da su. Natsar da zuciyarka, ba wanda ka haifa, ba wanda kake ciyar da shi, ba wanda kuma rayuwarsa ke hannunka. Shi yasa in za ka yi magana, takawa kanka birki, kuma je shi a hankali. Faɗi abin da ka sani gurgudu, abin da baka sani ba kuma bar shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma har wa yau ina kara nanatawa, ka sha wa kanka alwashi. Fatawan da kake yi da yawa kuskure ne, da yawa kuskure ne. Ayan Kur'ani, hadisi, addu'o'i duka kuskure ne. Hatta a'udhu bi kalimatillahi tammatin min sharri ma khalaq, je ka karance shi sosai, saboda duk lokacin da ka karanta kuskure ne. Kuma koma video sunka da kake yi duka, ka ga yadda kake karantawa, ka je ka tambayi malumman kan da yake abutaka da sunnan, sun nuna maka kuskure ne ko dai ba kuskure ba ne. Ai aibi ne ma ka zo duniya kana cewa kai abokin malumma ne, kuma kana irin wannan kuskure a farkon mataki. Kana wannan kuskure a farkon mataki, kuma kai ka ce wa kai abokin malumma ne. To sha kurminka. Sha kurminka. Ka sha kurminka. Wannan jan hankali ne. Akwai abin da zai biyo baya. Kuma nasiha ce. Ni dai na nuna maka cewa ban ci kuɗin masallaci, kuma ba a taba bani kuɗin masallaci ba. Shi yasa waɗanda suka faɗi maka da kansu suka depending nan, teka abin. In kuma kazafi kai ma malumma, to ni dai na yafe maka. Ni na yafe maka. Sauran malumma ba na iya wakiltansu a kai, saboda ka ci zarafinsu kuma ka musu kazafi. Hada wal ilmu inda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.